ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku barka da zuwa ga wannan shiri namu mai suna Ilmul Kitab, shiri wanda zai rinka kawo muku bayanai na fa'idoji da hikimomi da abin al'ajabi da banƙaye wanda Alƙur'ani da surorinsa baki ɗaya suka kunsa. Suratul Qamar sunanta kenan, Suratul Qamar. Akan kira ta Suratu Iktarabatis Sa'atu wan Shaqqal Qamar a hadisi. Wasu kuma sun yi mata kirari Suratul Nuzur, saboda kalmar nuzuru ya maimaitu a cikin ta so da yawa. Sura ce makiyya, ta sauka a garin Maka gabanin ayi hijira insha Allah. A malaman sanin lokacin saukan surori suka ce an sauke ta bayan saukan Suratul Tariq, kafin kuma saukan Suratul Sad. A jerin sauka ita ce sura ta 37. Idan kuma ka faro ƙidayanta tun daga Fatiha, Bakara har zuwa kanta, to ita ce sura ta 54, tana da ayoyi 55. Kuma bayanta za mu shiga sura ta 55, ma'ana Suratul Rahman kenan. Daga cikin fa'idoji na abin al'ajabi da wannan sura ta kunsa shine muna iya cirewa kamar haka. Tana da kalmomi wanda suka maimaito a cikinta mai banƙaye da kuma burgewa. Za mu faro tun daga na 12 har izuwa na 1. A cikinta kalmar nuzur ya maimaitu so 12, kalmar walaƙad ya maimaitu so 11, kalmar basharan a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya so 10 ya zo, kuma a cikinta ne na 10n ya dara. Kalman kazzaba ya maimaitu so 9 a cikinta, kalman fi za a same shi so 8, kalman azab kuma so 7, sannan kalman mudakkir a cikinta so 6 ne, sai kalman yaqulu ya maimaitu so 5, kalman Alƙur'ani kuma ya maimaitu so 4, sannan kalman as-sa'atu ya zo cikinta so 3, sai kalman qaumu a cikinta so 2 ne, sai kuma rabbahu so 1. Wannan ƙwarai abin burgewa ne da al'ajabi da kuma banƙaye. Surar ta yi alaƙa da surar ta gabace ta, ma'ana Suratul Najmi, ta hanyoyi kamar haka. Shine Suratul Najmi ƙarshe ƙarshen ta an ambata mana azifatil azifa, ma'ana mai kusantowa ta kusanto, alƙiyama ake nufi. To wannan sura sai aka buɗe ta da faɗin iqtarabati sa'atu, lalle alƙiyama ta kusanto. Alaƙa su ta biyu, Suratul Najmi zamu ga Allah subhanahu wataala ya ambata mana a farkonta laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam ya gani daga manya-manyan ayoyin ubangijinsa. Wannan sura da aka buɗe ta sai Allah subhanahu wataala ya ce wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Lalle kafirai idan sun ga aya daga ubangiji sai su juya baya. Alaƙa su ta uku, zamu ga Suratul Najmi ta ambata mana sunayen al'umomi kawai. Allah subhanahu wataala ya ce wannahu ahlaka adanil ula, shi halaka Adawa, wa Samuda fa abaka, da Samudawa fa abin da ya ragowa daga cikin, wa qauma Nuhin min qablu, mutanen Annabi Nuhu. Kaga a wannan sura duk an kawo sunayen su ne. To a cikin wannan sura Suratul Qamar, to sai kaga an ƙara faɗaɗa bayanin yanda su irin ƙaryata wanda suka yi da ma irin azaban da Allah ya yi musu. Alaƙa su ta ƙarshe da zamu ɗauka shine Suratul Najmi ma'ana suran tauraro, ita kuma wannan Suratul Qamari ma'ana surar wata. Kaga da tauraro da wata dukkaninsu a cikin sama suke, to nan ma sun yi alaƙa da juna. Sai abu na ƙarshe da zamu ɗauka mai ban ƙaye game da ginin ita wannan sura. Surar ta ginu akan abubuwa guda bakwai insha Allah. Abu na farko, surar ta buɗe daga kusantowan alƙiyama da kuma irin izgilin da kai suke yi idan an gargaɗi. Gininta na biyu, zamu ga surar tana gaya mana mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsagewar wata a zamaninsa da kuma yadda kafirai suka juya baya suka ce su ba su yadda ba. Gininta na uku, zamu ga suran tana gaya mana afkuwan alkiyama da irin nadaman da kafirai za su yi idan alkiyama ta tsaya. Sai gininta na huɗu, Za mu ga surar tana ambata mana tarihin annabawa, tunda kan tarihin Annabi Nuhu, biyo baya da Annabi Hudu, abinda aka biyo baya da shi Annabi Salihu, bayan wannan kissan Annabi Lut, bayan wannan kuma kissan Annabi Musa da Fir'auna. Ginin ta na biyar, za mu ga sura kuma bayan ta gama kisoshin annabawan nan sai ta ambata mana lalle alkiyama shine wunin da Allah subhanahu wataala ya yi wa dukkanin bayi alkawari zai tara su, kuma a wannan rana kafirai za su haɗu da abu mafi ɗaci kuma da shafa na wutan sa'ira. Ginin ta na shida za ta ambata mana cewa da halitta da ƙaddarawa da umarni duka na Allah ne, kuma sauƙinsu a gurinsa kamar sauƙin ƙiftawan ido ne. Gininta na bakwai, za mu ga surar ta rufe da gaya mana cewa lalle su masu takawa, masu tsoron Allah, a ranar alkiyama suna a cikin aljanna da maremari na ruwa da kuma gurin zama na gaskiya. To wannan shine ginin ita wannan sura. Kuma abin banƙaye, idan mun tattara waɗannan abubuwa guda bakwai da suran ta ginu a kai, na ɗaya za mu ga ya alaƙa da na bakwai, na biyu ya alaƙa da na shida, na uku ya alaƙa da na biyar, na huɗu kuma yana tsakiya. Shine na ɗaya, suran ta buɗe da maganan kusantowan alkiyama. Na bakwai, idan ka duba sai ka ga an ba mu labarin alkiyama ta riga ta tsaya, har 'yan aljanna sun san makomansu. Na biyu, suran ta gaya mana mu'jiza da Annabi alaihi salatu wasalam kada yake banta da shi, shine tsagewan wata. To in ka je na shida, za ka ga tana gaya mana halitta da kaddarawa da umarni, wannan kuma Allah kada yake banta da wannan. Na uku, za ka ga surar ta gaya mana sanda alkiyama ta tsaya kafirai suna cikin nadama. To na biyar sai ka ga ana ma gaya mana irin ɗaci da kuma azaban wutan sakara da ya shafe su. To na huɗu, wanda yake shine a tsakiya, za ka ga sura kuma ta ambata mana al'umomi dan a gaya mana ko a tuna mana cewa su ma sun yi gargaɗi kamar yanda Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da gargaɗi, kuma kafirai suna karyatawa. A nan za mu tsaya insha Allah, sai ku haɗu da mu a shiri na gaba domin ƙara bincika wasu surorin kuma mu kawo abin da ya sawaka insha Allah. Allah ya tara mu a cikin ladan gaba ɗaya. Sako daga wannan shiri namu, Ilmul Kitab, ma'ana ilimin littafi. Assalamu alaikum warahmatullah.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.